أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وعن صخر بن عائلة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن القوم إذا أسلموا أحرزوا دماءهم وأموالهم. Ice mutane, anna innal qauma, mutane, idza aslamu, in suka musulunta, ahrazu, sun tsare, sun tsare dima'ahum, jininsu, wa amwalahum, da dukiyarsu. In ba su musulunta ba, ba su tsare dukiyarsu da ransu ba, jininsu. Shi ne hadisin da yake cewa umirtu an uqatila nas hatta yashhadu an la ilaha illallah. Haka in suka musulunta, to jininsu da dukiyarsu sun samu tsari, ba za a taɓa musu ba, ba za a zubar musu da jini ba. Amma yanzu ka kalla za ka ga musulmin masu ake zubar da jinin. Makaman da ake kira a duniya, kai 90 cikin 100 akan musulmi yake karewa. Musulmin makaman da ake kerawa a duniya, kashi 90 cikin 100 akan musulmi yake karewa.
Hadisi na 1312 za mu tashi.
Ba ku da shi wannan hadisin?
Eh, gaskiya mun yawa. Na dai 1311 muka tsaya a jiya. Na'am, na 1312. Jiya hadisin Jubair muka yi, ibn Mut'im. Yau kuma hadisin Abi Sa'id al-Khudri za mu tashi.
Ai duk ɗaya ne. Ni na Sakar bin Aila ɗin ya fara kawo, sannan sai na Abi Sa'id al-Khudri. Ko kuma na Abi Sa'id al-Khudri ya fara kawo, sannan na Sakar bin Aila.
A Ibn Umar.
To, ba ana Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala asabna sabaya yawma Awdasin ba? Ai ba na gani mana.
Allah ya sani.
Sabaya yawma Awdasin? Ko? Ko ba shi ba ne? Malam ba shi ne? Asabna sabaya yawma Awdasin? Shi ne?
Eh, asabna sabaya yau.
To daga shi kuma sai wannan hadisi.
Daga shi sai hadisin ba'asan Nabi sallallahu alaihi wasallam sariyatan.
To daga hifa?
Daga shi sai kasama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Babu na Sakar bin Aila a cikin naku?
Babu.
Kafin na
Hadisi namba na nawa?
Hadisi namba na 1310.
310.
A baya yake.
Sakhrati ibn Aila radiyallahu anhu nabi innal qauma idza
Za a salam.
Aslamu ko.
Eh. Daga hihe wannan kuma daga
Sai hadisin Jubair ibn Mut'im. To kaga duka mun yi su guda biyun nan jiya.
Eh.
Mun yi su.
Na Sakaru bin Aila ɗin ya tsallake. Shine bai ba.
Okay.
Ni nawa daga na Sakharu bin Aila sai na Abi Sa'id al-Khudri.
Shine ba yi ba.
Eh, na sa Abi Sa'id al-Khudri zamu ni dama shine a gaba ma.
Na'am.
Daga na Sakaru bin Aila sai na Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala, yace asabna, yake rubutun ne, asabna sabaya yawma Audasi, ce mun sami kuyangi, fursunan yaƙi kenan, matan da aka kama ribar yaƙi su ne sabaya ranar yaƙin Audas, shi ma wani yanki ne na Hunaini. To su matan da aka samu ribar yaƙin da safe kafin a yaƙi suna da mazaje. To bayan an yaƙi kuma aka kashe mazajensu. Da aka kashe mazajensu sai kuma aka same su ribar yaƙi. Yanzu matan aure ne ko kuwa kamamin yaƙi ne? Ka matan aure ne ko? Jima wannan su matan aure ne kuma an kashe mazajensu kuma an ribace su, sun zama ribar yaƙi. Lahunna azwajun, suna da mazaje. Suka ce to tunda matan nan suna da mazaje ko wasu sun gudu sun basu, shin dan ka samu ribar yaƙi za ka kusance ta kuwa? Tunda tana da maza, suna da maza, ko kuwa za ka ‘yanta ta ne ka aure ta? Fataharraju, sai suke tsoron afkawa cikin zunubi. Fataharraju ai suna tsoron afkawa cikin haraj. Da haka kar su je su kusanci mace kuma da mijinta, ko kuma dama tana da juna kuma kai kana zuwa ka kusance ta, shikenan sai ka ce cikin naka ne, kuma alhalin ba naka ba ne. Fa anzalallahu ta'ala, sai Allah madaukakin sarki ya saukar da wannan ayar: wal muhsanatu minan nisa illa ma malakat aymanukum. Dan haka idan ka samu katangaggiyar mace, to sai ta yi jini ɗaya, sai kuma kaga mahaifarta ba komai kenan ko? To mahaifarta da wani abu, to kaga ba za a yi take ta ba, tunda ba za ka yi bayi a shukar da ba taka ba, tunda tana da juna. To yanzu ma, yanzu kaga abin da ake yi shine yanzu duk inda ake yaƙi tayin hankali ya yi yawa. Yanzu a Gaza nan an ce sojojin cin mutuncin matan da suke yi abin ya ɓaci, ya ɓaci sosai. Su ci mutuncin matan kuma su ebi mutanen gari su sa su a gaba in za su yi tafiya, za su je, za su tafi yaƙi, sai su sa mutanen garin a gaba. Da haka in 'yan Hamas ɗin ma sun harbo kibiya, mutanen su za su fara kashewa kafin sojojin. In bom aka sa a hanya, to mutanen garin su za su fara takawa. Kaga ai wannan masifa da mai teka ba. A ce an kashe wajen mutum 40,000 da wani abu, 40,000 fa da biyu.
Har yanzu kashewa ake yi. Jiya ma mutum 93 aka kashe. Makami aka harbo aka yi mutum 93. Kuma mutum 40 ba a gansu ba, suna ƙarƙashin gini. Yahudawa in ba shafe su aka yi a bayan ƙasa ba, ai ba za a zauna lafiya ba. Ba sa son zaman lafiya. Sun ce laisa alaina fil ummiyina sabil, ko? Dama su ta suka ce duk abin da suka yi wa Larabawa ba zunubi. Ai uwar babar Larabawan ai baiwar babarsu ce, ko? Kaga wani tsohon zance kenan. Wai babas Larabawa ita baiwar babarsu ce. Da haka kaga ko ubangidan bawa ai yadda ya da ko? To wai ai Hajara babar Annabi Ismail ai baiwa ce a wajen Saratu. Da haka ‘ya'yan Saratu su ne iyayen gidan ‘ya'yan Hajara. Da haka duk abin da kai musu a cikin aiki aiki ba baka da matsala. In dai Larabawa ne kai musu abu, in dai bai Yahudi ne musu, to ba zunubi. A ‘ya'yan bayi ne. A yadda suke faɗa kenan ko? وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال بعث رسول الله صلى الله عليه وسلم سرية وأنا فيهم. Annabi صلى الله عليه وسلم ya aiki rindina, kamar yanzu a ce rindina ta fita mutum 10,000, sai kuma a ware mutum 1,000 a ce ku je ku kai hari ku dawo. To wannan mutum 1,000n idan suka kai harin suka dawo suka samo ganima, to ya za a yi? Shin za a raba ne gaba ɗaya rundunar? Runduna ce mutum 10,000 suka fito, sai aka ware mutum 1,000 aka ce ga wasu can, je ku kai musu hari, suna nema su yaƙe mu, ku je ku tare su. Suna zuwa suka tare su, aka samu ganima suka zo da ita. To wa'annan wanda aka tura ɗin su ne da ganima ko kuwa har rundunar? Shi ne za mu ji a hadisi. Ƙibala Najidin, wajen Najadu. In aka ce Najidi ana nufin daga nan kudu kudu ta yi iyaka da Hijaz, Maka da Madina, ta yi iyaka da Maka da Madina. Can yamma kuma ta kusa iyaka da Syria ko da Jordan. Nan haka haka kuma ta iyaka da Yamama. Gabar gabar kuma ta iyaka da wajen Hadramaut da Tihama. Najidi kenan, wajejen Riyadh. Shi da Najidi a Makka kenan. Fa ganimu iblan kathira, sai suka samu ganima fal da raƙuma da yawa. An samu ganima mai tarin yawa. Fa kanat sahamanuhum 12 ba'iran. Da aka raba musu raƙumi 12 biyu aka raba musu. Wa nufilu ba'iran ba'iran, kuma aka ƙara musu ma da raƙuma ɗaiɗai. Kaga ya uku uku kenan ko? Muttafaqun alaihi, an tantance akan hadisi. An samu ganima. Amma mu yanzu kaga nan a Najeriya mu nan idan sojoji suka je suka samu ganima, tattarewa ake ƙonewa, domin kada su a hirinsu, kada soja ya sa ran in ka ce za ka bari a yabi ganima, to kuma sai a harbe wanda ma bai ba hi ake yaƙa ba. Yauwa, ba hi ake yaƙa ba, ya je a harbe sai a yabe kuɗinsa. Da haka su ba a iban ganima. Domin in ka ce za ka yabi ganima, in ka ga wani da ɗan kuɗi sai ka bindige shi, ka ce shi ma abokin gaba ne. Yasa ba su ba da wannan ƙofar ba. Sai a tattara sai a ƙone.
Kaga sun koma da kenan can annabawan da su ma haka suke, in an tara ganimar dai wuta ta zo ta cinye. Muttafaqun alaihi, an tantance akan hadisi. To raƙumi 12 ai kaga an baka ai kayan ritaya kenan. Yanzu akwai wanda zai ritaya sai raƙumi 12? Akwai sojan da zai ritaya kuɗin ya sai raƙumi 12? Ito miliyan 12 kenan ko bai kai miliyan miliyan ba?
Duk guda ɗaya?
Eh, zai iya fi ko?
Malam, ya fi aiki.
Inda ya kai raƙumi.
Ya kai raƙumi.
Inda ya kai raƙumi kai miliyan 1 zai wuce miliyan 1.
Miliyan 1 kuɗin shanu ne malam yanzu.
Eh, wai saniya ma ya ce.
To ka gani.
Kaga da shekara 10 da ta wuce fa riƙaƙƙen sahi ne 100,000.
Tabbas.
Riƙaƙƙen sahi ne 100,000. Wanda ya kai ya kawo. Amma yanzu ya ga yanzu ya yi ɗaya miliyan. Duk abin da ka sani fiya linka gida 10.
Yanzu 100,000 ma
A Najeriya duk abin da ka gani a Najeriya linka gida 10, abu ɗaya ne bai linka ba. Shi ne albashin ma'aikata.
Allah ya ƙara lafiya. Gaskiya ne, shi ne bai ƙara ba yanzu.
Shi ne bai linka ba. Shi ne kawai bai linka ba.
Allah ya kyauta.
Eh, kuma da linkin za su saya. Su ba za a linka musu ba, amma kuma an ba su kuɗin linkin za su je su saya.
Kaga dole hankali ya tashi.
Qala وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال: قسم رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم خيبر للفرس سهم سهمين وللراجل سهما. Yace Annabi sallallahu alaihi yayi kasan ganima. Ka san wanda yake da doki da wanda yake tafiya a ƙar. Doki mai doki za a ba shi kaso biyu. In an kasa ga hina an kasa, duk mai doki ya ɗauki kashi biyu. Walin rajili wanda yake tafi a ƙar kuma ba dokin ya ɗauki kashi ɗaya sahaman. Ai an yi adalci ko? Ce mai wanda yake doki kashi biyu, wanda yake tafi a ƙar kashi ɗaya. Muttafaqun alaihi. Ka san shi doki riƙonsa shi ba zai ci gajala ba. Shi mai kyau yake so, kuma gurinsa so yake ya zama mai tsafta, ya ci mai rai da lafiya mai kyau. In ka bar shi da a cikin ƙazanta he irami, he takaici ya ihehi, ya ga kamar hihi ne a cikin ƙazantar nan, he irami. Muttafaqun alaihi wa lafadhu lil Bukhari. Na haka wanda yake kan doki a bashi kahi biyu, wanda yake tafa a ƙara a bashi kahi ɗaya. Wala Abi Dawud ashama li rajulin wa li farsihi salasatu ashumin. Yace amma ruwayar ta rarrabe cewa ashama li rajuli wa li farsihi, kaga kenan an ba wa mutum kasansa da na dokinsa kahi uku. Sahamaini li farsihi, kahi biyu na dokinsa, wa sahaman lahu da kuma kahi ɗaya nasa. Ka kahi uku kenan ko? In kana da doki za ka ɗauki kahi uku, in baka da doki kuma kahi ɗaya. To in baka da doki dama aka baka kahi biyu ma ai hana ka da nauyi. In ba raƙumi ba ne kaga ba za ka iya ɗauka ba. Na haka mai wanda yake tafe a bashi kahi ɗaya, wanda yake doki kuma a bashi kahi uku. Na sanar dokinsa saboda ciyar da doki da kula da shi. Wa an Ma'an bin Yazid, Ma'an bin Yazid yana daga cikin hadisin da Ma'anu ibn Yazid ya rawaito.
Akwai wanda ya rawaito a nan a Bulugul Marami, ina jin shine hadisin Ma'ana bin Zaidin na farko, bin Yazidin. A Riyadus Salihin kuma shine hadisi na wajen biyar ko shida, na wajen huɗu kai ko biyar. Ma'anu bin Yazid radiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul: la nafala illa ba'da al-khums. Ba a ƙari a ganima, ba a ƙara a sojoji sai bayan an cire 1/5. Khums shine 1/5 ɗin ganima. Fa inna lillahi khumsahu ko? Fa inna lillahi khumsahu. Idan aka samu ganima to Allah yana da 1/5. To suwa za a bawa? Za a raba gida biyar hi wannan khumsu ɗin. Annabi sallallahu alaihi zai ɗauki kashi ɗaya. To wannan kashi ɗayan kuma shine zai zama maslaha ce ta kowa da kowa, ma'ana zai iya rabarwa, zai iya bawa kowa, za a yi wani abu domin tanadin yaƙi da shi kashi ɗayan da za a ba annabi. Sai Allah ya ce wa lidhil qurba ko da kuma ƴan uwan annabi sallallahu alaihi wasallam, wal yatama da kuma marayu ko wal masakina ko, a haka aya ta ce ko? Da miskinai da bin sabil, mutum biyar kenan. Kaga kashi biyar za a yi sai a rabar da shi. To shine khums, za a fitar da 1/5 ɗin ganimar. To kashi hudun kuma sai a raba sojojin. Rawahu Abu Dawud, rawahu Ahmad wa Abu Dawud wa sahu Tahawi. Tahawi ya rawaita, ya inganta a cikin Ma'anil Athar, sharhi Ma'anil Athar. Wa an Khubayb wa an Habib kai ko bin Maslama radiyallahu anhu qala shahidtu Rasulullahi sallama nufila ar-rubu fil bada'ati wa thulutha fi ar-raj'ati. Rawahu Abu Dawud wa sahu Ibn Hibbana, Ibn al-Jarud wa Ibn Hibbana wal Hakim.